Nan bari mu je jamhuriyar Nijar, inda shugabannin Rasha da Mali suka kira da a magance matsalar rikicin siyasar ƙasar cikin ruwan sanyi. Sun yi wannan kiran ne yayin wata tattaunawa da suka yi da juna ta wayar tarho, sun kuma tattauna kan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Daga Yamai ga rahoton Cima'ila Isufu.
Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shugaban riƙon ƙwarya na Mali Assimi Goita sun tattauna ta wayar tarho, inda shugabannin biyu suka mika buƙatar ganin an yi amfani da siyasa da kuma diflomasiya wajen magance kikikakar siyasar da Nijar ta tsunduma tun bayan juyin mulkin da ya hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum a cikin watan Yulin da ya gabata. Sanarwar da fadar Kremlin ta fitar na cewa a cikin watan Ogista shugaban na Rasha ya kuma jaddada buƙatar samar da mafita cikin lumana a jamhuriyar Nijar kin. Majalisar CNSP da ta karɓe mulki a ƙasar ta yi gargaɗi kan tsoma bakin ƙasashen waje don maido da shugaba Muhammad Bazoum kan ragamar mulki. Bayan da ƙungiyar tattalin arzikin yankin yammacin Afirka ECOWAS ko da yawo ta ce amfani da ƙarfin soja zaɓi ne na sauya juyin mulkin. Gwamnatin mulkin soja a Mali da wasu gwamnatocin soja da ke makwabtaka da ita sun yi gargaɗi kan tsoma baki daga ƙungiyar ta ECOWAS ko da yawo da ta ce za ta kai ta ga amfani da ƙarfin soja. A halin da ake ciki, shugaban Faransa ma Emmanuel Macron ya ƙara nanata cewa gwamnatin mulkin soja na Nijar kin ba su da furman da za su sa ƙasar ta Faransa janye sojojinta daga yankin Sahel. Sanarwar ta fadar Kremlin ta ƙara da cewa shugabannin sun tattauna kuma kan matakan da suka dace don ci gaban haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Mali a fannoni daban-daban kamar kasuwanci, tattalin arziki, ayyukan jinƙai da kuma yaƙi da ta'addanci. Mali ta yi fama da hare-hare da dama a ƙarshen makon da ya gabata. Hakan ya sa shugaba Putin ya ƙara jajantawa Kanar Goita kan harin ta'addancin da aka kai a arewa maso gabacin Mali a makon jiya, wanda ya sanadiyar mutuwar sama da mutane 100. Shugaba Goita ya kuma gode wa Putin kan yadda ya nuna goyon bayansa ga ƙasar ta Mali a lokacin da kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kaɗa ƙuri'ar ɗage takunkumin da ƙasashen duniya suka ƙaƙaba wa Mali. Tun da farko dai a taron kwamitin na Majalisar Ɗinkin Duniya, Rasha ta ki amincewa da kudirin sabunta takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar ta Mali domin tsawaita wa'adin ƙungiyar ƙwararrun da ke da alhakin sa ido kan cin zarafi da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai da kuma jami'an tsaro na Mali ke yi. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To daga Nijar ɗin bari mu je Najeriya, inda rahotanni ke cewa jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS na riƙe da mataimakiyar gwamnan babban bankin ƙasar mai kula da daidaita hada-hadar kuɗi, Aisha Ahmad. Ana dai tuhumar ta ne da aikata ba daidai ba wajen mallakar hannun jarin da ya kai dala miliyan 300. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Kamar yadda aka ruwaito a rahotanni daban-daban, hukumar tsaron farin kaya ta DSS na gudanar da bincike akan Aisha Ahmad bisa zarginta da mallakar hannayen jari a bankin Polaris da kuma bankin Titan wanda ya mallake bankin Union. Babu dai wani bayani daga kakakin hukumar tsaron farin kayan akan tsare jami'ar babban bankin Najeriya har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Amma a 'yan watannin nan hukumar tsaron farin kayan ta dukufa wajen gudanar da bincike akan shugabannin babban bankin. Ko a makonni biyun da suka wuce, wasu majiyoyi sun ba da labarin cewa hukumar ta yi wa mataimakin gwamnan babban bankin Najeriya mai kula da tsare-tsaren da suka shafi tattalin arziki, Mr. Kingsley Obiora, tambayoyi. Hatta gwamnan babban bankin da aka dakatar, Godwin Emefiele, na hannun jami'an hukumar DSS din tun bayan kama shi da suka yi fiye da watanni biyun da suka wuce. Tun da farko dai hukumar ta gurfanar da shi a gaban shari'a tana tuhumarsa da mallakar makamai ba bisa ka'ida ba, amma daga bisani ta janye wannan tuhumar, kana ta shigar da wata sabuwar tuhuma inda ta zarge shi da cuwacuwar kusan naira biliyan 7. A ƙarshen watan Yulin da ya wuce ma sai da jami'an hukumar tsaron farin kaya ta DSS ɗin suka yi wasan kura da jami'an hukumar gidan yari, inda suka yi ta cukwikuyar juna a Legas akan wanda ke da hurumin riƙe Mr. Emefiele a harabar wata babbar kotu, bayan alkalin kotun ya amince da ba da belinsa akan naira miliyan 20. A watan Yunin da ya wuce ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya daga mukaminsa, sakamakon wani garan bawul da mahukunta suka ce za su yi a cikin ayyukan babban bankin. An dai soki zamanin Mr. Emefiele da gazawa wajen daga darajar naira sakamakon faduwar da farashin ta yayi kasa warwas idan aka kwatanta da dala. Kazalika kurar dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya ta yi kuka lokacin da ya bujiro da sauya wasu takardun naira, lamarin da ya jefa al'umma cikin kunci tare da tada hankalin wasu 'yan siyasa. Shi ma shugaba Bola Ahmed Tinubu sai da ya koka, har ma ya yi zargin cewa an ɗauki matakin sauya kuɗin ne da nufin shafa masa kashin kaji ko ɓata masa tafiya a lokacin yaƙin neman zaɓe. Ibrahim Isa, Sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har wa yau muna Najeriya, amma wannan karan a jihar Legas, inda gwamnatin jihar ta rufe gidajen kaɗe-kaɗe da raye-raye guda takwas da wuraren gudanar da bukukuwa saboda karya dokokin samar da tsaro a jihar ta hanyar bari ana shiga da ƙwayoyi da kuma bindigogi. Darakta janar na hukumar tsaro ta jihar Legas, Lanre Mojola, ya ce akwai buƙata a rufe waɗannan cibiyoyin domin kare lafiyar jama'a da kuma samar da tsaro a wuraren aiki. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, na ɗauke da ci gaban rahoton.
Cikin wuraren shaƙatawa da abin ya shafa sun haɗa da Hot Box Night Club da Shades Night Club da Busba da CCX Long da kuma wuraren taro da dama da ke a Ikeja da kuma Victoria Island. Lanre Mojola, Darakta Janar na hukumar tsaro ta jihar Legas, ya ce dole ne a rufe wuraren domin kare lafiyar jama'a. Shugaban hukumar tun farko sai da nuna damuwarsa game da kasancewar ƙananan yara a wuraren shakatawar, wanda bayanai suka nuna na da nasaba da shaye-shaye da neman maza ko mata, wanda ya ce kasancewarsu a waɗannan wurare sun saba doka. Ya ƙara da cewa baɗalar da ke ƙara bayyana a wuraren shakatawar ta wuce ta shaye-shaye, har ma da amfani da bindigogi da sauransu. Wasu daga cikin mazauna jihar Legas sun ji daɗi game da matakin da gwamnatin jihar Legas ta ɗauka.
Na shaƙatawa ne da za ka ga irin tsofaffin mutane ne, dattawa wanda yake irin kusan an yi ritaya, sukan zo su harhaɗu, ba abokan hira, 'ya'ya duk sun tarwatse sun tafi harkar neman su da su da iyalinsu. Za ga ana yin wannan kulab, a zo a yi wasanni, a zauna a yi hira, a tuna baya. Amma fa da kenan. Zamanin nan na yanzu Allah ya kama lokacin da idan ka ji an ce kulab, to sau da yawa ma za ka ga cewa akwai wani sirri da yake faruwa wanda yake in ba an yi bincike ba gwamnati ba ta san yana faruwa ba. Domin me? Wayannan kulab kulab ake amfani da su a shigar da ƙwayoyi, a shigar da makamai, a shigar da wasu aƙidoji wanda sai dai ka ji abubuwa suna ta yawo a cikin gari, musamman yanzu ga yara wanda suka rasa tarbiyya ta gida.
To me kike ganin gwamnati za ta yi?
Matakan da gwamnati ya kamata ta yi shine idan za a yi kulab ɗin nan, to ya kasance an yi applying, an sa a sa ka'idoji, sannan me a samu gaggan wanda su za su kula da kulab din. Gwamnati ta san su, ta san inda suke. Idan aka ga wani abu ba daidai ba, domin gwamnati kamata ya tana sa ido lokaci lokaci, ba zato ba tsammani a tura wanda za su je su binciko su gano me yake faruwa, a zuwa sanar da gwamnati. Da an saba wayansu dokoki ko ka'idoji da gwamnati ta sa, shikenan a rufe a kuma hukunta wanda suke da nauyin suka yi alkawarin za su kula da waje.
Hukumar a wani taro da ta gudanar a Alausa da masu gidajen shaƙatawa da masu wuraren gudanar da bukukuwa kamar watanni 2 da suka gabata, ta yi gargaɗi inda ta sha alwashin rufe wuraren shakatawar da ke ba da damar amfani da miyagun ƙwayoyi da bindigogi. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To daga Najeriya bari mu je Sudan, inda wani mummunan hari mafi girma tun bayan soma yaƙi a ƙasar watanni 5 da suka gabata ya sanadiyar mutuwar akalla mutane 40. An kai harin ne ta sama a kudancin Sudan, sai dai sojoji sun ce ba su kai hari kan farar hula ba. Har ila yau farar hula da dama ne suka jikkata a yankin Darfur. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce sama da mutane miliyan 5 ne rikicin ya raba da muhallansu. Ga fassarar rahoton editan BBC Afirka Will Ross.
Yayin da ake ci gaba da jin aman wuta daga manyan makaman artillery daga bakin ƙofar shiga gida, dole ne a sandayi kuma cikin gaggawa. A tsaya waje guda ko kuma a tsere zuwa wurin da ke da lumana. Irin halin tsaka mai wuya kenan da Ahmad ya tsinci kansa a yayin da yake fargabar cewa za a iya kashe iyalinsa a wani gumurzu tsakanin dakarun gwamnati da kuma mayaƙan RSF a Khartoum, babban birnin Sudan. Ya shaida wa BBC cewa 'yan uwansa da mahaifiyarsa da 'ya'yansa da kuma matarsa sun tarwatse, kuma a halin yanzu suna zaune a wurare huɗu daban-daban. Ahmad ya ce yaƙin ya jefa ƙasar cikin mummunan yanayi, yana mai bayyana barnar da aka yi a Khartoum da cewa ta fi gaban tunanin mutum. Wata ma'aikaciyar jinya da ke aiki da ƙungiyar agajin likitoci ta MSF ta bayyana wa BBC yadda likitoci da nas-nas da ke kula da mutanen da aka.